عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Allah ya mana gafara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومنا بقي رمضان كو Allah ya amsa mana.
Amin.
Allah ya karɓi azumin mu. Allah ya shafe laifukan mu. Cikin ni'imomi da Allah ya yi wa bayansa, wa shajaratan takhruju min duri saina'a. Akwai wata itaciya an fi ganinta a can ɗuri Sina, zaitun, tana fitowa tana da mai wanda ake haɗawa ana cin abinci, kuma mai daɗi wajen cin abincin, wajen haɗiya. To, ni'imar Allah akan abubuwa da Allah ya hore wa bayinsa suna da yawa. Allah gwanin markaɗe, kaga ba mu san sunan zogale ba, ba mu san sunan yakuwa ba, amma kaga kamar wuraren da take fitowa idan a ƙauyuka ne akwai bambanci. Kun ga wanda suke karatu a nan gida da wanda suka fita Sudan, Masar, Saudiya da makamantansu, akwai abubuwa da suka sani na itatuwa da ganyayyaki wanda mu ba mu sani ba. Akwai bambanci. Ita wannan itaciya ban sani ba da Allah ko akwai ta a nan, ko kuma iyakacin da ta mai fitowa ɗuri Sina ɗin da Allah yake gaya wa muminai irin falala da baiwa da yawa mutane. In mutum ya tsaya ya ga yadda Allah yake gwanintarsa wajen markaɗe, Allah gwanin markaɗe. Yanzu ka sha lamurje, ka sha soɓo, ka sha kunu, ka ci tuwo, ka ci shinkafa, in an jima baka ba fura ba ma, dan wani nama baka ƙyale shi ba, guntun farfesu baka ƙyale shi ba, kosai ma yaya kai, banda Allah tabaraka wa ta'ala yana kiyayewa, ka hada wannan a cikin ka ba za ka tashi ba. Amma kowanne akwai yadda zai je ya maka aiki wajen biyan buƙata. Likita zai baka magani ya ce ka sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, ko ya ce ka shafa. Kowanne so yake idan ya narke ya yi maka amfani a nan, idan an jima wani ka sha shi ma ya narke. To ballantana Allah tabaraka wa ta'ala wanda shi ne, amin amin, Allah tabaraka wa ta'ala shi ne mai yin komai. Na'am.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها
تأكلون. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan itaciya mai albarka wadda take fitowa da mai daga ɗuri Sina'a, irin amfani da albarka da take da shi. Sai kuma Allah ce wa inna lakum fil an'am la ibra, akwai lura da karatu da fahimtar abubuwa ku mutane cikin dabbobi, shanu, raƙuma, tumakai da awaki. Nusqikum mimma fi buduniha, Allah ya ce muna shayar da ku da abin da yake cikin cikinsu. Yanzu nan kai abin da kake so ma madara kake so ta saniya tatacciya wanda babu ruwa a ciki. Amma abin mamaki, Ba za ka iya sa bakinka a nonon saniyar ba ka tsotsa. Da za a ce sa bakinka ka ce ɗan akuya ne ni, ko kuma ɗanta ne ni. Amma idan aka tace aka matse shi da ɗumi-ɗumin, so kake ka ɗauka ka sha. In ma ka ajiye kana son ya zama kindirmo, sai ya zama. Wannan fa duk aikin Allah ne. Ba su yaunan yago da ake da waye, a duk ba nasu ba ne, kayan Allah ne. Yana gaya maka irin hikimominsa da ni'imomi wanda ya yi mana. Ni'imar Allah, wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Ba za ka iya ƙididdige ni'imar Allah ba, kai dai ɗan abin da ka gani ka ce masa ka gode kawai. Amma ni'imar Allah gaba ɗaya ce ka ganta, ka gane ta, ka santa gaba ɗaya, kuma ka yi godiya. A'a, ai ni'imar, kalli ni'imar ido, kalli ido. A radiyo za ka ji wannan cigiya yana cewa a taimaka masa don girman Allah, zai je asibiti an rubuta ma kuɗi 100,000. Kai ba za ka yi wa Allah godiya ba? A nawa ya yi maka? Wani ya ce haƙori, wani ya ce kunne, wani ya ce karaya. Akwai ma wanda kyansa ta kama shi, kafar yake so a yanke, yana neman taimako gurin bayin Allah a taimaka mar da abin da zai biya a yanke maka ba. Ba kafar yake so a dasa mar ba, a'a, a yanke saboda kada ciwon ya shigo har jikinsa. To kai Allah ya baka lafiya, ba za a gode wa Allah ba? Allah ya ce nusqikum mimma fi buduniha, muna shayar da ku abin da yake cikin dabbobin nan. Raƙumi har ciku ake yi, a tatse nono a shanya ya daskare, a yi cikui da shi. Allahu akbar. Kuma nonon saniya shi kuma ya koma yagwar. Ga na akuya, ga na tinkiya, dukkanin waɗannan gabaki ɗaya. Kuma wani abin sha'awa, wani abu da zai baka sha'awa, akuya tana haihuwa, tinkiya tana haihuwa, sai ka ga ɗan ya miƙe. Kuma Allah cikin ikonsa ta san yadda za ta dinga matsowa kusa da shi yadda har zai kama nonon ta sha. Ba wani ba ne ya koya ba, Allah ne malamin. Ta dinga matsowa, tana matsowa, sai ya kama nonon, idansa bai buɗe sosai ba, amma Allah ne malamin da zai nuna mar yadda zai karɓi nonon ya sha, kuma ya je ya kwanta ya bacci, ita ma ta kwanta ta yi bacci. Kuma da ta haihun, Allah ne ungozoma, domin shi ne zai nuna mata za ta dinga lashe ɗan, tana da ta ba wani wanda zai taimake ta sai Allah. Ta lashe shi, ta lashe, dubi giwa da take haihuwa tsaye, ɗan ya faɗo bum, kuma zai karye ba, irin yadda zai faɗo ɗin yadda Allah yake so. Haka saniya, haka nan dabbobi ga su nan. Kar ma yi magana tsuntsaye, wannan an tambayi malaman tsuntsaye sun san irin abin da ake yi. Wala kun fiha manafi'u kathiratu. Allah ya ce dabbobi, shanu, sa, rago, tinkiya ko akuya ko raƙumi, akwai abubuwa abin ban sha'awa. Kuna da abubuwa na amfani kamar fatun da gashin. Mutanen da suna amfani da fatar raƙumi da fatar saniya wajen yin tanti. Kun san da ba gini ake yi ba, a'a, tanti ake yi. In aka miƙe ta bushe, sai a naɗe, a naɗe, sai a yi kamar yanayin nan, sai kamar yanayin tentin sojoji da suke yi. Tanti ake, a nan ake kwana, nan ne gida, nan ne komai. Dama mafi yawan mutan da ba su da ban ɗaki irin namu, a'a, daji suke zuwa su yi bayan gida sannan su dawo gida. Daji suke zuwa, ba ban ɗakuna irin namu. To a yanzu in kun lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan za a shiga ban ɗaki, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubus wal khaba'is, ko? Saboda mai ai gidan shaidanu ne, ai ban ɗaki gidan shaidanu ne. Idan kun lura yanzu, ai kullum da shaidanu muke kwana, sai kaɗan daga cikinmu. Saboda me? Yanzu kowa ban ɗakinsa yana cikin ɗakinsa, to da shaidanu kake kwana.
Sai in ka yi addu'a kore su, su fita su barka. Ina son mutane su gane wannan. Ban ɗaki ɗakin shaidan ne, shi yasa aka ce in za ka shiga ka nemi tsari, domin suna gurin. Da bola da gindin rariya da ban ɗaki matattalin shaidanu ne. Shi yasa in za ka shiga ka yi addu'a. In ba ka yi sa'a ba ka game da wani shaidanin irin marasa imanin nan, irin yan iskansu, in wani ya shafe ka ko ya buge ka, in ka faɗi, ai da yawa akwai wanda suke faɗuwa a banɗaki ba sa iya tashi. To sun gamu da irin wannan. Duk inda za ka shiga banɗaki, kar ka shiga da ka, kar ka shiga kana surutu, nemi tsari da Allah. Allah bai ne ya uzbika min al-khubus wal abais, ka fada. In Allah ya yarda ba abin da zai same ka. In ka yi bayan gida gama, alhamdulillah da zai azaba anil ko mai ne ya ki na anil azaba afani, ka gode wa Allah da ya tafi ma da kazanta ya baka lafiya.
أن الأذى وآفاني.
Lokacin da zaka ci abincin kana dariya, kana nishadi, kana hira, kuma kana so kowa ya ganka. Lokacin da aka gama mamar kaɗai zai fita, ko matarka baka so ta ganka, saboda kar ka je ka yi katuwar tusa da ce alhaji lafiya, kuma kashin ya fito da wari, ɗazuko da ƙanshi. Wannan duk hikimar Allah ce. Allah buwa ya gagar misali. Allahu akbar. Allah ya ce wa inna wala kun fiha manafi'u kathiratu wa minha takulun. A ku ci, ku yi amfani da gashin, ku yi amfani da nonon, ku yi amfani da fatar, duka wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya muku alkhairi ga dabbobi dan ka gode wa Allah, kuma ya hore maka su. Kai banda hukuncin Allah, ina za ka iya kada sa da ƙahon nan nasa ka yanka, in ba don Allah ya hore ma ba? Idan ya ba shi hankali irin naka ya ce taho, kai ka taho? To igiyar ma da kake jefa mar ka kada shi, Allah ne yadda, domin ya halatta ma ka ci nama. In ba dan hikimar Allah ba da ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibratu, akwai lura, ka gode wa Allah. Kalli raƙumi, kalli girman raƙumi. Yaro ƙarami sai kama igiyar ya wuce gaba yana ja ina bin sa, ko ya hau ina bin sa, ko ya ɗora mar kaya ina bin sa. Duka waɗannan abubuwa hikimomi ne na Allah. Wamin hata kulun, daga gare su ne kuma kuke cin nama. Sannan ga wata ni'ima ta Allah akan dabbobi mai ya ce
وعليها وعلى الفلك تحملون.
tuhmalu wa alaiha wa alal fulki, da kan raƙumma. Wa akwai wanda ma suke ɗorawa ai a shanu, akwai masu ɗorawa shanu bayan shanun noma a ɗaura musu garma, akwai wanda suke ɗora musu kuma kaya. Akwai ma inda za ka je ka samu dabbobin shanun ana hawansu kamar ma yanayin su kuwa, amma dai mafi yawa cin naman su ake yi. Mafi yawa wanda aka fi ɗorawa kaya shine raƙumi. To Allah ya ce wa alaiha, akan dabbobin nan, wa alal fulki, haka ɗan jiragen ruwa ko mai inji ko mara inji. Amma a lokacin babu injin jirgin ruwa, babu injin kwale-kwale, ci da ƙarfa ake yi. Kuma mafi yawa in za a yi tafiya, Allah mai iko, cikin dare ake tafiya. Kai banda Allah ya hore ma teku, ka hau teku cikin dare, ka hau teku a cikin dare kuma ka tafi, saboda suna ganewa da taurari. Taurari ne suke su shine map din. Kamar yadda in ka gina masallaci yanzu za ka nemi saitin gabas, saitin Ka'aba. To su kuma da daddare suke tafiya, ko a daji ko a ruwa, suna gane wannan tauraruwar nan ta yi, wannan nan ta yi, ina ta yi, ina ta yi. Allah ya hore ma irin waɗannan mutanen, har haya ake ɗaukar su. Yadda ka san za ka ɗau hayar mota ka yi cata ya kai ka wani guri, haka ake hayar mai tafiyar dare ko mai tafiyar rana ko mai tafiya a cikin teku.
Shi ma ɗauke shi. Kaga duniya yanzu yadda ta canza. Allah shi ne zamani. Ga jirgin ruwa nan yanzu akwai mai nutsewa ma cikin teku, ba ma akan ruwan ke tafiya ba, a'a, a cikin tekun yake nutsewa. A nan suke ci su sha su komai, kuma su yi magana da duniya. Allah, Allah, Allah gwani. Eh, na tuhumaluna. Allah ya ce akan jiragen ruwa kuke ɗaukar kayan amfanin da za ku saida. Abin sha'awa, a sa buhu 100 a ɗan kwale-kwalen jirgin ruwa ɗan ƙarami, ba irin manya na duniya ba. A sa buhunhuna guda da buhu ɗaya zai goce, in ya faɗo ya yi ƙasa shi kenan ya tafi. Amma ga kwale-kwalen, ga kayan, ga mutanen, jirgin bai nutse ba, sai dai in yawa aka yi mar, aka yi rinjaye ta dama ko ta hagun ya kife, amma dai da a tsaye yake ba zai kife ba. Allahu akbar. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله، فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا
tattaqun. To bayan waɗannan ni'imomi a wannan sura da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya karantar da mu don mu gode wa ni'imarsa, ya arzuta mu da shanu, ya arzuta mu da raƙuma, ya arzuta mu da tumaki da awaki, ya arzuta mu da fatar da gashin, ya arzuta mu da naman, ya arzuta mu da nonon. Wannan duk don mu gode ma, mu sun da kai tsakaninmu da Allah. Kafin mu fassara wannan, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan azumin watan Ramadan wanda muke ciki yau. Yau mun kai 7. Salman radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi, ya ce خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huɗuba a ƙarshen watan Sha'abana. Kuma dama kun san dai watan Sha'aban wanda ya wuce sannan Ramadani ya zo, malamai da yawa suna kwaɗaitar da mu a yi azumi na nisfu Sha'aban, a yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad, a yawaita tasbihi ga Allah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Daren nisfu Sha'ban din yana kamanceceniya da daren Lailatul Qadari. Shi wancan dare akwai waɗanda ba za su kai ƙarshen Ramadanu ba, wani ba zai dawo ya sami Sha'aban ba, wani baya kan mulki a daren Allah zai ce ku rubuta shi shine zai zama wani, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko sanata, ko sarki, ko Allah ya ce shine zai zama wane mai arzikin nan, mai arzikin nan, ko kuma zai talauce saboda ya taɓa Allah, ko wane zai zama littafinsa ya canza daga alkhairi ya koma sharri, wani daga sharrin kuma an mai da shi alkhairi. Wanda yasa ake ta ƙoƙari ko cikin azumi karkace sai daren Lailatul Qadari. A'a, nemi gafarar Allah a kowane sakan, nemi rahamar Allah a kowane ƙiftawa, nemi arziki gurin Allah a koyaushe kake. Kada ka ce sai lokaci kaza, a'a, baka san lokacin amsawa ba. Kamar 'ya'yanka ne da dukiyarka da kanka. Manzo Allah ya hana kai wa ɗanka addu'a, ya hana ka yi wa dukiyarka ko kanka addu'a, mummunar addu'a. Kai dai wannan yaro ma bai ma amfanin arzikin haihuwa, kai Allah wadaranka. Idan lokacin amsa addu'a ta yi, ‘yan amin suka ce amin, gidanka ya lalace.
Kisa ba a so a yi haƙuri da yara, a yi haƙuri da 'ya'ya. Dukiyarka da Allah ya baka, kar ka dinga matsawa kai ni kowa sai ya taho wuri na, me kowa wuri na, ni kadai ne gaban nan, me ba amfanin dukiyar tawa ni ka shikenan. In yan amin suka amsa, sai Allah ya ce to tunda ka gaji bari in ba wani, kai kuma tunda an dame ka to kai zaman ka ba ma mai zuwa, shikenan. Kai wannan gudun me yake, me kake haka? Ha? Ana ganewa? Mu ji tsoron Allah. Kar ka yi wa gidanka ko kamfaninka addu'a. A'a, duk abin da za ka yi, ka yi shi cikin nutsuwa. Wanda bai da kirki bai da Allah mai da shi mutumin kirki. Allah dukiyar nan tawa, Allah kar ka bani abin da ba zan ba bayinka ba. A'a, to kai sa'a, sai ai ta baka, sai ai ta baka. Amma da zarar ka fara nunawa ka gaji, sai Allah ya ce to a ƙyale ka. Dama in ka ga mutum da dukiya, ko da yake dukiya daban kuma arziki daban. Akwai mai dukiya amma bai da arziki, akwai mai arziki amma bai da kuɗi. Wallahi wani yanzu kuɗinsa bai wuce naira 1000 ba, amma wallahi abincin da zai dafa a gidansa sai ya fito da shi ƙofar gida sun ci da wani. Akwai mai miliyan 1, wallahi ba zai iya cin abinci da makota ba. Yaushe ma suka gan shi? Ku lura da yawa, kuna gani ana ɗaurin aure a masallatan juma'a, ran juma'a. Ai wani ba dan Allah yake ke ɗaurin auren masallaci ba, baya ma'amala da makotansa, ba ruwansa da makotan. Da za a kirawo ɗaurin auren ƙofar gidansa, wani makocin yana zaune a kan dakali, ko gurin ba za shi ba, saboda baka da mu'amala da su. In dai ana so a in kana so a san kai waye, kai na kirki ne ko yaya kake, to a tambayi makocinka. Duk mutumin da ake so a tambayi labarinsa, a tambayi makocinsa. In makocinka ya ce kai na kirki ne, to shi ne. In ya ce kai ba na kirki ba ne, to tafiya ta yi. To yana da kyau yan uwa musulmi mu dinga kiyaye darare irin wannan. Yanzu 7 ga Ramadan ɗin nan, 7 ba ta tafi, sai dai bani a ina ta tafi, wani kuma ba za a yi ƙarshen azumin da shi ba. Allahu akbar. To annabi ya yi mana huɗuba a ƙarshen watan Sha'aban, yace ayyuhan nasu, ya ku mutane, wata mai albarka ya doso ku, shaharun fihi lailatun khairun min alfi shaharin. Wata ne wanda akwai dare guda yana daidai da wata 1000. Shaharun wata ne, ja'alallahu siyamahu faridatan, Allah ya sanya azumin safarilla, wa qiyamul lailatin tatawwu'an, ka tashi kai na filfili cikin daren ashan ko tahajjudi, wani irin arziki ne. Man taqarraba fihi, wanda ya nemi kusanci da Allah, kana kamar ada faridatan fiha fi ma siwa. Wanda ya ba da farilla ko ya ba da nafila, in kai nafila kamar ma ka ba da farilla a cikin wani watan ba Ramadanu ba. Wato in kai nafila ladan farilla ake baka, in kai farilla sai a auna maka guda biyu. Shi yasa ake son aikin alkhairi. Wa man adda faridatan fihi kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu. Wanda ya salla azhar kamar kayi azhar guda 70 ne in ba ranar azumi ba. Ana ji saboda albarkar wata. Wa huwa shaharu sabari, Ramadan wata ne na haƙuri, sai fa an yi haƙuri. Wa sabaru sawabuhul janna, haƙuri sakamakonsa gidan aljanna. To yamma fa in ta yi akwai ana faɗa sosai akan hanya.
Da mai babur da mai keke da mai adaidaita sahu da mai mota, ana fa rigima, ba haƙuri. Ana ganewa? Babu haƙuri. Wannan gina, wannan yana, balle in ba ɗan sanda ko ba ɗan Karota ko ba ɗan civil defense ko ɗan sanda ko da makamantansu. To fa idan wuri ya shaɓe, sai abin da hali yayi. Kuma shi yana cewa buga mar, buga mar, kar ka bari, kar ka bari ya wuce. Wai dan gida ya bata ma azumin kai asharin ba ya sa'a ba, ya koma gefe na shaidan ne shi yake zuwa ko ya sa ma'aikatan su bar wajen. Hanya kuma mai cinkoso ne da yawa, sai a haɗa a yamutse, a yi ta hayaniya. Kuma an ce ba a faɗa ko ba a zagi. In ma wani zai yi rigima da shi, a in nisa ina sai ka kai da ka ba mu guri, ce ba an ƙi ba guri, ba za a baka ba, kai kadai hanya ka ce. Sai a yi ta faɗa kuma daga mu sai mu. Shaidan yana gefe yana dariya. Kar ka je cewa an ɗaure shaidanu, shi shaidan ɗin babban yana nan, ko ta wasu wasi sai ya ƙawata ma, ko ta wasu wasi. Annabi ya ce wa huwa sabar a shaharu sabari, wata ne na haƙuri, wa sabaru sawabuhul jannatu, shi kuma haƙurin ladansa gidan aljanna. Wata ne ya zada fi rizqil mumin fihi, wanda Allah yake ƙara arzikin mumini a cikin watan. Wata ne wanda Allah yake gafara zunubai da shafe laifuka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ninka lada, yana gafarta zunubai. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, da yawa daga cikin wani ba zai samu abin da zai sa a bakinsa ba. Annabi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da lada idan ka taimaki mai azumi da ƙwayar dabino. Ƙwayar dabino guda ɗaya, karkare na. Annabi na cewa ittaqun nar ko walau bi shiqqi tamri, ku ji tsoron wuta ko da tsagin dabino. Wata rana a sai da Aisha, manzo Allah ya shigo wajenta radiyallahu ta'ala anha, ashe wata ta yi sallama tana da yaya. A sai da Aisha ce, ya Rasulullahi, ba komai a wajena sai dabino. Da ta yi bara sai na ba ta dabina, sai ta tsaga dabinan biyu, sai ta ba ‘ya'yanta, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Abin sai ba ni sha'awa ya Rasulullahi. Ka san Aisha ba ta taɓa haihuwa ba, sai ta yi sha'awa. Sai annabi ya ce, ai wanda ya Allah ya ijarabci ya azurta da irin waɗannan yara, ya musu tarbiyya, ya musu kaza, yana suna zame mar garkuwa ga barin shiga wutar jahannama. Kuma annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino, ko da tsagin dabino. Abinda Allah ya hore maka tsaga biyu, ka sa rabi a baki ka miƙa ma wani rabin shi ma ya ci. To annabi ya ce ko da da dabino, au ala sharbati ma'in. Allah bai ba komai ba sai kuɗin fiya wata ko rabin fiya wata ka sha, miƙa ma wani shi ma ya taɓa. Au madaqati labanin, ko nono. Wani yana magana kuma da masu kiwo, ka kurbi nonon na buɗe baki, to miƙa ma wani. Wa huwa shaharun, manzo Allah ce Ramadan wata ne, awwaluhu rahmatun, farkon sa rahama, wa awsaduhu maghfiratun, tsakiyar Ramadanu gafara, wa akhiruhu itqun minan nari, ƙarshen sa ɗiyauci daga wuta. Ƙarshen sa Allah zai ɗiyauta ka, ka zama kamar nan koka ta haife ka. Wallahi kada mu yi sake wata ya wuce muna budun-buduma, kar mu yi sake wallahi. Mu daure yan uwa musulmi, mu ta addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu daina tsinewa shugabanni, mu yi musu addu'o'in alkhairi. Yanzu lokaci ne na demokuraɗiyya, babu Allah ko annaba a ciki, babu, ba ƙala Allahu ba ƙala Rasulullahi. Illar kenan, wani ne wanda ko fitsari bai iya ba, in yi fitsarin ma baya tsarki, in yi kashin ma babu ruwansa, ƙanwarsa da matarsa duk ɗaya ne.
Shi ya zauna ya ƙaga maka wani abu ya turo duk ƙasashen duniya, kuma ya ce haka yake so ka yi, ko tun da kana buƙatar duniya hakan za ka yi. A cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu albarka, annabi ya ce ya kusanta ku masallata ayyo ca a kanku, irin yadda in an ajiye abinci, akushin abinci a gaban mayunwata, mutane da yunwa ta kama su, kawai sai ga akushin abinci, ga nama, ga abincin, yaya kaga jefa hannu? Za a yi ca a kanku. Annabi sabai suka ce, ya Rasulullahi, ba mu da yawa ne lokacin. Annabi ce kuna da yawa, amma yawanku kamar kalmar Bahaushe ne, yawan tsintsiya ba shara, kamar irin yayin nan ne na kan ruwa, ba ku da wani amfani. Ya Rasulullahi, me ya ja mana wannan? Yace hubbu duniya wa karahiyatul maut, san duniya da kin mutuwa. Yanzu duk wanda ka gani, kansila ne, ciyaman ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, mataimakinsa ne, minista ne, abinda zai gaya maka kai, mu fa dimokuraɗiyya muke yi. Maganar wai ya ce ma ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, a'a, wannan tafi can wajen su ustaz. To dole mu bi su da addu'a mai albarka, da kansila da ciyaman da gwamna da shugaban ƙasa da minista da wane ne, mu bi su da addu'o'i na alkhairi don su zama nagari. Kai kuma zama kansila ko ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista don ka taimaka wa bayin Allah. Ka aje demokuraɗiyyar a gefe, ka yi abin da za ka yi wa addinin musulunci aiki. Ina fatan mutane suna ganewa. To mu bi su da addu'a kuma inda hali, inda hali. Yanzu kaga ina nan ina karatu, duk da ba malami ba ne ni, ga malamai can suna karatu, suna tafsiri, shan wannan masallaci, wannan masallaci, wannan wurin huɗu ba na juma'a, wannan kaza. Amma abin mamaki, waye shugabanmu? Wane ne yanzu? Ba mu da shugaba. Duk yawan nan namu, shugaban na Izala ne ko na Kadiriya ko na Tijjaniya? Wannan shine shugaba a cikin masu wa'azi na Kano, a cikin masu wa'azi na Sokoto, a cikin masu wa'azi na Kaduna, a cikin masu wa'azi na Adamawa, a cikin masu wa'azi na Borno. Misali, wane ne shugaba wanda zai in an yi in mai wa'azi ya laifi ya kira shi ya ce jiya abin da ka faɗa ba daidai ba ne? Kowa yana jin shi ne. Da za mu haɗa kai, ai da malamai za su haɗa kai, ai su ne gwamnati. Ko ba gane ba? Ai rashin haɗin kan da ba mu da sana'a da kwaɗayi shi ne ya jawo mana yawo gidajen masu mulki. Shi ya jawo mana. Da kana kasuwa ka saya ka sayar, ka saya ka siyar, ka saya ka sayar, yaushe ma za ka tana gidan wani? In Allah ya sa maka albarka cikin kayanka shikenan. Yanzu ka faɗa min a ƙungiyoyin addini, faɗa min wanda yanzu malamin da yana zaure zai ce kai wawa ne, ka je ka ce da gwamna in ya tashi daga ofis ya zo ina neman sa. Ya kuke dariya? A'a, ka isa? Akwai wanda ya isa a cikin limamai ko masu wazin irin wannan da mai sassaucin da masu zafin, wani ya ce da yaransa almajir kai ka je ka ce da gwamna ya zo in ji ni in ya tashi daga ofis. A to wanda za ka je gidan gwamnatin, gwamnan ya fito, ƙoƙari ma kake waya ganka, ina bai ma ganka ba, da sharban ka kato raunin yana warwarewa. Ka faɗa mani wanda zai zo ya ce a sanata ya zo gari ya ce a bai zo ba, Gobe zai to in ya zo ka ce kafin ya da ya shiga gida, in ya gama da iyali ya zo gida, ya zo na neman sa. Ba fa buƙata ba ce, a'a, nasiha malamin zai mar. Addinu an nasiha, ba ya neman komai. Da zai zo mar da kuɗi ma, in ya zo da kuɗin ya kawo ya ce a'a tsaya, kana da hidimominka da yawa, kana da mutane, wannan naira 10,000 ne, kaga na ɗau 1,000, Allah ya sa albarka, ka je mutane suna jiran ka a waje. Goban ya kira ka in ya ce ka zo, wallahi zuwa za ka yi. Amma da zarar ka fara cewa kai ai gero ba na Allah ne, shi haka gero ya tsada, a shi haka shinkafa ta hau, to ai da shi kake ya kawo ma gero ko shinkafa da dai makamantan wannan. Wa shi nake gaya maka, muna so ba ma so sai mun haɗa kai. Yanzu ka duba masallatan juma'a yanzu, dan Allah a shekara 20 baya ka taɓa ganin yawan masallatan juma'a irin wannan karan? To ba fa Kano ba, duk duniya ne, duk duniya, ba Kano ba ne kawai. Kowa so yake a ce shi limamin juma'a ne. In ka je kaga wani masallacin, kai ka san bai dace ma da juma'a ba. Kuma in ka je ga yadda ake sallar juma'a, wallahi wani masallacin yana nan nisan inda ake mai bin sallar juma'ar, kai ka san ba juma'a yake ba. Wanda kamata ya yi duk limaman juma'ar nan ka sa almajiranka su gaya wa mutane sallar juma'a fa a guri kaza bata halatta ba, ga inda sallar juma'a ta halatta, ga inda sahun juma'a yake, in zai je daga nan zuwa mil 10 in za a ji kabara juma'a ce. Amma ana sallar juma'a da za a ɗauke lasifika wanda suke can titi, shikenan ba sallah, ba za su ƙarasa ba, ba kuma za su yi sallama ba, sai dai take jama'a an yi sallama fa an dago. Ga mu da kiwa, ba ma zuwa masallacin juma'ar mu zauna. An ce wanda ya je sa'a ta farko kamar ka gabatar da raƙumi, wanda ya je na biyu ka gabatar da sa, wanda ya je na uku ka gabatar da rago, wanda ya je na huɗu ka gabatar da kaza, wanda ya je na biyar ka gabatar da kwai. To duk masu kwan ne suka fi yawa. A guje da fiya wata, a guje ina nishi, ina zaune a bakin titi, yana ɗiban ruwan, ina in ka ga alwalar da yake ma yaro ɗan makarantar islamiyya ya fi shi iyawa. Wani ba zai tashi daga kasuwar ba sai ya ji an gama huɗu ba. Kuma shaidanu lokacin suke yawo, shaidan zai taho kamar bako sai shigo kantinka. A alhaji wannan ko da ke da an kusa sallar jima'a, wannan ka gani ko dama na gaya maka a nan ake samun irin wannan, to guda 12 nake so, shi kenan sai ya ji daɗi, ga kwastoma ya zo. Kuna cinikin yana haka yana haka, can zai Allahu akbar, ce alhaji don Allah ai sai ce a'a ai yanzu nan, to alhaji abinda za a yi kai min ragi. Ta ba zan yi can rabbana wa lakal hamdu, zaka da ta kubuce. Ai ba dan kasuwa ba ne, shedan ne, shedan ne, ba kwastoma ba ne. Kuma in ya ga dama wallahi fito da kuɗin ya ɗora ma akan abin nan, kaga kuɗin ƙiri-ƙiri, ka tsaya sai zuciya ta ce maka kaga inna Allah gafurur rahim, kaji dan juma'a ɗaya ta kuma ce maka ba komai. Kuna wannan assalamu alaikum, sai ce to alhaji da Allah ka haƙuri, zan je wajen wani kwastoma na, in na gama zan dawo in siya. Baka yi juma'a ba, baka yi ciniki ba. Suna nan shaidanu suna yawo a kasuwoyi, suna nan suna yawo a kasuwoyi, kai hatara. To yanzu da za a daure in ba dan kai yayi zafi ba, amma yanzu alhamdulillah akwai sassaucin rigingimu na addini. Yanzu da yawa za a ga yan izala a masallatai ne yan dariƙa, wani yayi latti a nasu, za a gan shi a masallacin masu dariƙa yayi sallah, Irin wannan zafin ya sauka, wani mai ɗariƙar sai ya kishi a masallacin Izala, ko yana tafiya hanya, ko ya yi tafi wani gari, ko yana kan hanya, sai ya kishi ya je masallacin nasu ya tsaya ya sallah. Saboda me? Wa annal masajida lillahi. To a daure a zo mu haɗa kai da mu almajiran, da ku malaman, da ku gidajen shehunan. Ko da shehunai ba sun tafi, ina sai halifofi. Halifa ku ba daidai yake da shehu ba. Ina duk gidan da aka ce ga halifa, in ka kallar bai kama da hali mai gidan ba, ba zai yiwu ba. Wajen tsoron Allah da ba da ilimi don Allah. Wannan malaman fa na zaure wanda suka dasa wannan addinin, suka yi mana tarbiyya, wallahi wani in za a kwana 10 ana ɗaukar karatu, wallahi wanda ba zai kawo masa naira 500 ba. Kuma abin sha'awa, da za ka kai mar sadaka a cikin mutane, ba zai tashi ba sai ya rabar. In za ka bashi ya amfana, sai dai ka bashi kai da shi. Amma in a makarantarsa ne inda yake karantarwa, to fa ɗalibai ka ba. To waɗannan malamai yanzu ma wai su ne ma abin gaya baƙaƙen maganganu, ko su ne malaman gargajiya. Ba su ko da ke abin ya ɗan lafa yanzu, alhamdulillah muna jin daɗi. Eh, shi sa muna mu'amala. Ni dai wallahi duk masallacin da na samu an ce Allahu akbar, zan bi sallah. A'a, duk wanda ya buɗe wazi ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan bi. In ka shiga wani hanyar da ban santa ba, sai in ci to wannan ban sani ba, sai in koma gefe in zama na. Saboda haka da za a daure mu haɗa kai. Fage nan fage ne ko? Nan fage e. To a samu malamai da suke nan fage e su zama su ne shugabannin duk mutumin da yake fage e. Fage B, a samu malaman da suke fage B, dukkanin wanda yake fage B, da ɗan kasuwa, da ɗan siyasa, da almajiri, da suwaye, duk suna ƙarƙashin malaman. Fage C, fage D, haka haka cikin gari, haka Sakkwato, haka Borno, haka Adamawa, haka Yola, haka Kaduna. Kowace unguwa malaman anguwa, da malaman su ne, malaman su ne komai. Malami yana karantarwa sai wani ci alga ta malam, ai abin da ya sa ban zo da wuri ba, matar wane ne ta yi yaji. To kuma na je ina tambaya, ce matar wane? Eh, wane ce kai tashi je kira min shi. Yana kasuwa ko yana ofis, zai ce malam ya ce ka zo. Wala sai tashi da sauri, ce ranka da malam ne yake kira na. Ce ai maza maza je ka. Ce kai mu za ka yi haka? Mu za ka yi wannan abin da kai ka girmama mu kenan? Sai sun kui da kai. Ce algata ma, ce a'a ba na so. Kai tafi kira min ita, tafi kira wata kace ta zo. Ya je ya sallama, uwa ta leƙo, wa alaikum salam. Ce malam ne yake kiran wanci. Ce tashi tashi tashi, malam na kiran ki, kake ja mun musiba, tashi. Ta tashi ta taho sai ta ga mijin. Kar in ƙara ji. Menene? Ce kaza da kaza, ai algata malam wallahi kaza mun. Me yasa kai mata? Kada in ƙara ji. Ke kuma me yasa kika yi mar? Kar in ƙara ji. Da ɗan goro da aka kama sadaka sai ya ɗauko goron, ko ɗan dabino da aka kamar sai ya ɗauka ya ce mata ungo ta yi ki tafi gida, koma gida, kai kuma tafi kasuwa, Allah ba da sa'a, Allah ya kiyaye. Kafin ku sai ya ce ai Fatiha, sai a shafa. To yanzu ko gwani ne kai ta yi yaji aka ce gwani ya ce ki koma, ce an kya koma, ko na gwanaye ne ba za a koma ba. Saboda mai babu ɗumin karatun. To kamata in dai da gaske ne ma, kuma wallahi wallahi malamai su za su kirawo masu mulki. Ko mai mulki in adali ne shi zai wa talakawa addu'a, ba kai za ka je ka yi mar addu'a ya baka kuɗi ba. A'a, Shi ne zai maka addu'a. Saboda me? Saboda hadisin manzon Allah. A cikin wanda Allah yake karɓar addu'a su hadda shugaba adali. Shugaba adali in ya daga hannu ya maka addu'a, Allah zai amsa. To yanzu yaya muke? To mu yi ƙoƙari yan uwa, irin wannan wata mai albarka, kamar yadda na ce ba mu da wani shugaba yanzu. A siyasa ba mu da wani shugaba, yan kasuwa waye shugabanmu, a malaman haka. Amma abin mamaki, waɗanda muke ce musu gwarawa gwarawa suna da shugabanninsu. Ɗaya in ka taɓa, wallahi sai ka ce wayo. Ba kwanan nan aka kashe mutanenmu ba a Enugu da ina da Ibadan da ina da ina, aka ƙona motoci, aka ƙona shanu suna sama, aka ci mutuncin Fulani, aka koro su ma. Me ya faru? Ba a kwashe 'ya'yanmu ba, aka kai su Enugu ne, aka je aka mai da su ma Kiristoci, aka canza musu suna. Yau haka ake yi. Waɗanda aka kama ɗin wanda sun yadda su suka saci yaran, da mu ne muka sato nasu muka kawo nan, da mun shiga uku. Da mu ne muka taɓa ɗaya daga cikinsu a nan, da mun shiga uku. To tunda ba ma san ka, shi kenan mu tafi a haka kara zube. Yanzu da wani zai faɗo nan ya faɗa da duka, duk gudu za ku yi. Nafsi sai kai kai nafsi nafsi yayi ta kansa shi ma malamin. Ba za ku iya tsayawa ba, amma su ba za su bari ba, ba za su bari ba. Tattasai da tumatiri da albasa da attaruhu kwana 3 muka hana su. Kuka suka dinga yi. Da su Allah ya ba, da ba za su ba mu ba. To saboda haka hubbul waɗan minar imani, san ƙasa yana daga imani. A'a, ba a ce ka cuci Kirista ba, ba a ce ka cuci ba maguje ba, ba a ce ka cuci ba Yahude ba. A'a, ka zauna da su lafiya. Addinin Musulunci ya nuna maka yadda za ka zauna da su, kar ka cuce su, ka yi makotaka da su ta alkhairi, ka taimake su in halin taimako ya yi. In makocinka ne ka bashi bashi, in wani abu ya same shi na alheri ka leƙa ka yi masa murna, in wani abu ya same shi na sharri ka yi majaje. In ya nemi rance, Kirista ne ko ba Yahude ko ba maguje, ka bashi rance, in ya samu ya kawo maka, in bai samu ba in ka ga dama ka ce ka yafe mar, ba a hana kai hulɗar shi ba. Abin da ya sa ake auren yar Kirista hikima ce daga Allah. Dalilin da ya sa musulmi yake auren Kirista, ka san dalilin? Musulmi ya sa ita Kirista ce tana girmama Annabi Isa, tana girmama Asaida Maryam. To kai kuma musulmi, da Annabi Isa alaihi salamu da Asaida Maryam alaihi salamu, kai kuma a gidanka ba wanda ya fi su daraja. To amma ba za ka yadda ka ɗau ‘yarka ka ba Kirista ba, saboda me? Ba da jituwa da Annabi Muhammadu, bai amince da manzala ba, kuma bai da Alƙur'ani ba. Kai ku musulmi da Attaura da Linjila da Zabura duk ka yadda da su. Amma in ka ba Kirista ‘yarka, bai amince da Ƙur'ani ba, bai amince da Annabi Muhammadu ba, wanda irin zama za a yi? Amma ita in ka aure ta, za ta san kana ganin girman Annabi Isa alaihi salamu, kana ganin girman Asaida Maryam alaihi salamu. Wata rana sai da ce kai, wannan addinin ai baya kyamar kowa, sai da ce maka ashhadu an la ilaha illallah. Hikima kenan. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya yi ga ma'aiki Annabi Nuh zuwa mutanensa. Faƙala ya ce ya qaumi ibudullah, ya ku mutane ku bauta wa Allah. Ina masu zafin wa'azi? Karkar ya zafi, duk wa'azinka ba za ka hana zina ba, ko ka isa? Duk wa'azinka ba za ka iya hana shan giya ba, Tunda akwai zuciya da shaidan. Kuma Allah ya kawai la'amla Allah jahannama. Duk inda yake da wa'azi ba za ka hana cin amana ba, sai dai wanda Allah ya shiryar ya ji wa'azinka ya rage ko ya ɗan bari, ko an yi sa'a ya bari. In ya bari kuma yaya sauran amanar da ya ci? Kai mai wa'azi ne, ka isar da saƙon Allah. Allah shine mai shiryarwa. Karka ce za ka nuna wa Allah yadda zai da mutane, wani ɗan wuta ne, wani mushriki ne, wani ɗan bid'a ne, wani baya kwanan manzon Allah bayan yana sallah. A'a, saya ka nutsu. Ga Annabi Nuhu alaihi salam, shekara 900 yayi da 50 yana wa'azi. Da kyar aka samu mutane 40 ko 8 suka ba da gaskiya da Allah. Kuno ne a nan yanzu? Annabi ne ba, annabi shekara 900, labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, shekara 1000 yayi ba 50 yana kira zuwa ga Allah. Ya jifansa suke kullum. Da abin ya kai inta, Allah ya ce Nuhu, ko mace ciki ta ɗauka yau kafiri za ta haifa. Je ka sassaka jirgin ruwa, zan tserar da ke, zan halakar da duniyar gaba ɗaya. Mu ai Allah ya ƙyale mu ne saboda manzon Allah. Ya dakatar da wa'azin, ya zo yana sassaka jirgin ruwa. Suka zo suna cewa Nuhu, kuma an bar wa'azin an koma kafinta. Ina cewa to in ta saharu minna fa inna nasharu minkum.
كما تسكر.
Eh, in dai za ku mana izini, mu ma akwai lokaci mu je zuwa. Yayi jirgin ruwan, kuma a gidan nasa akwai ɗansa da ya ƙi binsa. To yan uwa musulmi, ya zami? A gidan akwai ɗansa da ya ƙi binsa Kan'ana. Ba inda za ka yi. A gidan malami za a iya samu, a gidan gwani za a iya samu, a gidan halifa za a iya samu, a gidan waye za a iya samu. Za a samu mai bi, za a samu mara bi. Sai dai mu ta addu'a jama'a. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allah ka kyauta ƙarshen mu cikin dukkanin al'amura. Allah ka kiyaye mu azabar lahira da wulakancin duniya. Allah ka kiyaye mu. To Annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, ubudullah malakum min ilahin ghayruhu. Ba ku da wani abin bautawa na cancanta in ban da Allah. Haka ya gaya musu. Afala tattaqun, yanzu ba ku ji tsoron Allah ba, in ji Annabi Nuhu. Me suka ce?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Awwalin. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Dama farkon abin da annabi yake gamuwa da shi idan ya zo wa'azi, manyan gari su ne manyan abokan gabansa, saboda dan me a cikinsu ba a ba da annabta ba, sai a ba talaka, sai a ba talaka. Dan me cikinsu wani bai zama annabin ba? Kamar su ne za su koya wa Allah yadda yake rabo. Suka ce ma haza, suna kamfen, wannan Nuhu fa ba kowa ba ne illa basharun mithlukum, mutum ne kamar ku, yuridu an yatafaddala alaikum, so yake fi ku daraja, yana son a ga girmansa, a dinga cewa ai sai Nuhu, ai Nuhu, ai Nuhu, ai Nuhu. A kage irin abin da yake faruwa kenan yanzu. Maimakon mutum ya sunkuyi da kai tsakaninsa da Allah, ya gyara tsakaninsa da Allah, a'a, to in ka ce za ka bi Allah da Annabi Muhammadu, to ƙarshe sai an gaya maka irin wannan. Walau sha Allahu, da Allah ya so, La'anzala mala'ikatan, da ya saukar da mala'iku maimakon Nuhu. Haka suke gaya mar, mu kuma sai mu ce annabi Nuhu. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina, tunda muke a cikin iyayenmu ma da suka wuce, wai mu ji an ce a bauta wa Allah shi kadai, ba mu taba ji ba. Ga gumaka kuma, wai gunkin kai zaka je ka sassako shi, kai ma duka da gatari, ka samu dan wani abu ka sassaƙe shi, ka bubbuge shi, kai mar ido da hanci da kunnuwa da komai, kuma ka aje shi a gaba. Kuma in za ka fita ka ce ina neman taimakonka, ina neman taimako, ina neman ka taimake ni, ka taimake ni, ka ban nasara. Kuma ka ɗauke shi ka rungume ka tafi da shi. Wani daga cikin sahabbai wata rana sai aka yana hawaye, sai kuma ya fashe da dariya. Sai aka ce, ya wane, mun ga kayi dariya, kayi abin nan. Sai ce, eh, lokacin da muke bautar gumaka, ni ina da gunki na curi, kaman mu ɗauka ko fura ko nakiya ko ana iya cura ta haka, a yi wani abu haka da ita. Ya ce ya ci cura gunkinsa, yana bauta mai, ya yi tafiya ma da gunkin, ya je inda zai je, yunwa ta kama shi, ba abinci. Ya kalli gunkin, ya kalli yunwarsa, ya kama kan ya karye, ya danna a baki, ya cinye abinsa, ya cinye sauran ma. To shi ne sai yake dariya, sai ce yanzu in ban da lalacewa da shirin shedan, in cura kaya da kaina kuma in ce shi ne Allah, kuma yunwa ta kama ni, na kama abina kuma na cinye, bai gudu ba, bai min komai ba, ya zan yi shi? To haka kullum in Allah ya maka basira, ya baka ƙwaƙwalwa mai kyau, za ka gane baka da kowa kamar Allah, baka da wani abin bi irin Annabi Muhammad. Sahabban nan na Annabi Muhammad ba ka da irinsu. Matan gidan manzan Allah, matan nan nasa, baka da kamar su. ‘Ya'yan manzan Allah da jikokinsa, wallahi baka da kamar su duk duniya. Babanka da uwarka ba za su yadda da kai ba in ba ka yadda da waɗannan bayan Allah ba. Kuma wallahi ba za ka, in kana son annabi, Allah ya ga zuciyarka, ranka ya fi annabi, baka da imani. Wallahi sai ka so annabi fiye da uwa da uba har da ranka, sannan ka zama mumini. Salati 10 ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina
Barma annabi da alqur'ani.
wa zuriyati wa ahli baitihi wa ashabihi wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihim. Fatiha ɗaya, qul huwallahu uku. Allah ka sa mu cikin wanda kake amsa addu'o'insu. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yi wa gafara. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka yi wa yafe musu. Allah ka yafe mana. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana imani. Allah ka tsare mana addinin mu. Allah ka tsare mana mutuncin mu. Allah ka tsare mana ƙasar mu don albarkar manzon Allah. Fatiha da qul huwallahu.
Amin.
Qul huwallahu ahad da falaki da nasi. Allah kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Akwai mutane da yawa da suke aikowa a yi musu addu'a, ba sai mun faɗi sunayensu ba. Makaranta Fatiha ɗaya da Ayatul Kursiyu, Allah ya biya musu bukatun na alkhairi, ya biya mana gaba ɗaya. In rasuwa aka yi, Allah ya ji kan magabatan. Akwai wani ɗan uwa nan da yake aiki ofishin alhazai na Abuja, abin nan ya kasai, mahaifiyarsa ta rasu, ɗari na gani a cikin waya. Allah ya ji kanta, Allah ya muna gafara gaba ɗaya, Allah ya sa aljanna makoma saboda albarka annabi. Fatiha.
Amin. Amin.
Amin.
Ita ma wannan makaranta tana roƙon addu'a, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya faranta mana, Allah ya tsare mana ita, Allah ya kiyaye mana ita, Allah ya ƙara albarkarta, Allah ya albarkaci dukkan masu zuwa gurin nan, wanda suka mutu Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Fatiha, salatul fatihi.
Amin.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. الله كيافي منا، Allah ka zuri'an mu albarka, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Bisirril Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير.